Inuwa da dausayi na wannan Ayatul Kursiyu ɗin. Aya mai daraja, aya mai kima, ayan da manzo Allah sassale ce ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma, aya ta tsaro, aya ta kariya, wanda manzo Allah sassale ce babu musulmin da zai riƙa karanta ta a ƙarshen kowace sallah face sai ya shiga aljanna. In ka ga bai shiga aljannan ba, to bai mutu ba ne. Ci gaba da bayanin wannan aya mai albarka, Ahlus sunnati wal jama'a da dukkan dandazan ahlus sunna da taronsu, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, ƙwansu da ƙwarƙwatansu, sun tafi akan cewa annal kursiya mawdi'u qadamayillahi azza wa jal, cewa kursiyu waje ne da Allah yake sa ƙafansa a kai. Wa bihadha jazama Shaykhul Islam, da wannan ne shaihin musulunci Ibnu Taimiyya ya tabbatar yake kai, da shi da Ibnul Qayyim ɗalibansa da makamantansu cikin bijimaye da hamshaƙan malamai. Ƙafafuwan Allah ya suke? Allahu a'alam. Da me suke kama? Laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Mun tabbatar Allah yana da ƙafa, kuma yana ɗora su akan kursiyu, kuma biyu ne kamar yadda manzo Allah ƙadamai, ƙadamai ya nuna guda biyu ne. Mun tabbatar wa Allah su kamar yadda ya tabbatar wa kansa, manzansa ya tabbatar masa da su. Ba za mu iya ce ya suke ba domin ba mu taɓa ganin su ba. Ba za mu iya ba da misali da su ba. Ƙafafuwa ne masu yatsu da farce a ciki da gaɓoɓi da jini da jijiyoyi da nama. Allahu a'alam, baka ba da bayanin abin da baka taɓa gani ga yanda yake ba. Mai baka labarin kansa a nan ya tsaya ce ƙafa na kawai, kai mu ma mun tsaya a ƙafan shi. Ba ma korewa, mun tabbatar ne, ko ba ma kamanta shi da na wani. Shi Allah shi ya fi sanin yanda yake. Wannan yana nuna girma da kamalan girman Allah da yalwan mulkinsa da ikonsa da ƙudurarsa. Kursiyu dai, idan har wannan kursiyu wajen sa ƙafan Allah ya fi sammai da ƙasai yalwa da faɗi. Allahu Akbar. Ala azamatiha, duk da girman sammai da ƙasai ɗin nan, da girman abin da ke cikinsu. Wal kursiyu laisa akbara makhluqatillahi ta'ala. Alhalin kursi nan mun sani baya cikin mafi girman halittun Allah. Bal hunaka ma huwa a'zamu minhu wa huwa al'arsh. Mun san al'arshi ya fi kursiyu. Wa ma la ya'lamuhu illa Allah subhana, da abin da ma ba wanda ya san shi sai Allah. To lallai lallai wannan yana nuna Allah mai yana da girma, yana da iko, yana da yalwan iko da ƙudura da mulki. Wala ya'uduhu hifzuhuma